أجمعين. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode ma Allah da ya kawo mu wannan dare daga cikin darerai na goman ƙarshe na Ramadan na wannan shekara 1444. Yau muna daren 22 ko? To, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya karɓa kyakkyawan addu'o'inmu, ya karɓa ayyukanmu, ya karɓi azuminmu da sauran sadakokinmu da tsayuwanmu da rashin baccinmu da azuminmu. Allah, muna roƙonka ka gafarta mana zunubanmu. Mun taru a wannan ɗaki naka a daidai wannan lokaci. Allah, muna roƙonka ka karɓi kyakkyawan ayyukanmu, ka gafarta mana laifukanmu, ka shiryar da mu, ka shiryar da iyalanmu, ka shiryar da al'ummar musulmi baki ɗaya. Allah, ka kare mu daga miyagun aƙidu, ka kare mu daga kafirci da talauci da ziddiƙanci da bid'a da ilhadi. Allah, muna roƙonka subhanahu wata'ala ka raya muna ƙasarmu, ka raya muna jihohinmu, ka shirya mu da shugabanninmu, ka ɗora su akan hanya madaidaiciya. Allah, muna roƙonka ka riƙa hannayen shugabanninmu zuwa ga abin da zai amfane mu duniya da lahira. Allah, muna roƙon ka kare mu daga takaici da baƙin ciki da jin kunya da damuwa duniya da lahira. Tambihi ne shi ne na uku. Tambihin ba daɗewa za bai ba. Irin dai abin da muka faɗa ne a ran nan cewa wato mun samu kanmu a wannan ƙasa, ko kuma in ce a mataki na duniya, mu al'ummar musulmi a cikin wani irin hatsari wanda babu wani mutum musulmi daga cikin magabata wanda yake tsammanin wannan ta faru. A ce an waye gari al'ummar musulmi sun koma dole sai sun zauna sun wa al'umma bayani cewa Allah ɗaya ne, kuma a samu za su yi challenge akan cewa Allah ɗin ba ɗaya ba ne. A ce sai an samu dole sai malamai sun zauna sun yi bayanin cewa sahabban manzon Allah al-khulafa'ur rashidun ɗin nan, khalifofi guda huɗu, cewa dukkan su gaba ɗayan musulmai ne kuma 'yan aljanna ne. A ce wai sai an dawo an sake tabbatar da wannan magana, an samu wasu suka sa shakka ko kuma suke tsinuwa ga sahabban Annabi Muhammadu. Kaga wannan shi ma ci baya ne da ba a taɓa tsammanin a same shi ba. To yanzu an ma kai ga inda wasu ma sun fito kuma cikin al'ummar musulmi suke, su kuma babu Allah ma gaba ɗaya su a gare su, kawai babu Allah kawai. To kaga duk wa'innan musibobi ne, fitintunu ne waɗanda wajibi ne al'ummar musulmi kada su yi wasa da su, musamman su malamai da Allah ya ɗora ma nauyi na faɗakar da al'ummar musulmi. Yau hadisan za mu karantawa, akwai hadisi cikin Sahihul Bukhari, hadisin Abu Hurairata, dangane da waɗanda suka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana iya yin ayyukan da Allah yake yi. Za a siffana siffofi na Allah a ce yana yin gafara, yana ba da lada, yana ba da zunubi, yana ba da haihuwa, yana ba da kaza, yana ba da kaza, yana ba da kaza, yana yin arziki. Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka saukar da ayar wa anzir ashiratakal aqrabin, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka yi gargaɗi ga ainihin ‘yan uwanka na kusa. Da aka saukar da wannan aya sai tashi ya hau dutsen Safa. Duk cikin ku gaba ɗaya duk wanda ya je Maka ya san dutsen Safa, Safa da Marwa. To sai hau dutsen Safa, sai ya yi ainihin mimbari da shi dan jama'a su hange shi, ya ta kiran mutane, ya ta kiran mutane, ya ɗaga murya, al'umma suka taru. To ga abin da ya faɗa, ya ce: ya ma'ashara ƙuraishin, ya ku taron Ƙuraishawa, ishtaru anfusakum, ku sayi kanku, minallahi, daga Allah, la uguni ankum minallahi shay'a, ba ni iya wadatar da ku game da komi a wajen Allah. Ya bani Abdul Muttalib, ya ku ƴaƴan Abdul Muttalib, zuriya kenan, la uguni ankum minallahi shay'a, ba ni iya wadatar da ku da komai game da Allah.
Ya Abbas bin Abdul Muttalib, ya Abbas dan Abdul Muttalib, la ughni anka min Allahi shay'a, ban iya wadatar da kai daga komai a wurin Allah. Ya Safiyatu ammata Rasulillahi, ya ke Safiya gwaggon manzan Allah, la ughni anki min Allahi shay'a, ban iya wadatar da ke da komi a wurin Allah. Ya Fatimatu binta Rasulillahi, ya ke Fatima diyar manzon Allah, salini ma shi'iti, ki tambaye ni abin da kike so na dukiya, la uguni anki min Allah shay'a, ban iya wadatar da ke da komi a wurin Allah. Haka hadisi Abu Hurairah ya sake rawaito hadisi na cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi ya ce, ya ma'ashar Quraishin, ya ku taron Qurayshawa, ishtaru anfusakum, ku sayi kanku, la uguni ankum min Allah shay'a, ban iya wadatar da ku da komi a wurin Allah. Ya bani Abdul Manaf, ya ku ƴaƴan zuriya Abdul Manaf, la uguni ankum min Allah shay'a, ban iya wadatar da ku da komi a wurin Allah. Ya Abbas ibn Abdul Muttalib, ya kai baffana wato Abbas dan Abdul Muttalib, la uguni anka min Allah shay'a, ban iya wadatar da kai da komi daga wurin Allah. Wa ya Safiyatu ammata Rasulillahi, ya ke Safiya gwaggon manzon Allah, la uguni anki min Allah shay'a, ban iya wadatar da ke da komai a wurin Allah. Wa ya Fatimatu binta Muhammadin, ya ke Fatima diyan Muhammadu, salini ma shi'iti, ki tambaye ni duk abin da kike so min mali da dukiyata, la uguni anki min Allah shay'a, ban iya wadatar da ke da komai a wurin Allah. Haka ya faɗa kuma ya ce, ya bani Ka'ab bin Lu'ayyin, ya ku zuriyar Ka'ab ɗan Lu'ay, an ƙizu anfusakum minan nari, ku yi ƙoƙari ku tsamar da kanku daga faɗawa wuta. Ya bani Murrata, ya ku banu Murra bunu Ka'ab, an ƙizu anfusakum minan nari, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Abdu Shamsin, ya ku zuriyar gidan Abdu Shamsin, an ƙizu anfusakum minan nari, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Abdu Manaf, ya ku zuriyar gidan Abdu Manaf, an ƙizu anfusakum minan nar, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Hashim, ya ku zuriyar Banu Hashim, an ƙizu anfusakum minan nar, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya bani Abdul Muttalib, ya zuriyar gidan Abdul Muttalib, an ƙizu anfusakum minan nar, ku tsamar da kanku daga wuta. Ya Fatimatu, ya ke Fatima, an ƙizi nafsaki, ki tsamar da kanki minan nari daga wuta. Fa inni la amliku lakum minallahi shay'an, ni ba na iya mallaka muku komai, ban mallaki komai ba, banda wani iko game da ku a wurin Allah, ghaira anna lakum rahiman, sai dai kuna da zumunta tsakanina da ku, sa abulluha bi balaliha, zan sar da ita wannan zumunta din muddin ina raye. Wannan hadisai da suka tabbata kuma a matakin hadisai mafi inganci a duniya, mafi ingancin hadisin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a duniya, wannan su ne waɗannan hadisan, hadisan da suka ittifaqi da Bukhari da Muslim, muttafaqun alaihi, sun nuna muna manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba zai iya, bai da fawa, ba zai iya kare kowa daga wuta ba, ba zai iya shigar da kowa aljanna ba, ba zai iya hana shiga wutan kowa ba. Kowa Allah tabaraka ta'ala ya ba shi dama ya yi aiki don ya samu aljanna da kansa. Kowa Allah tabaraka ta'ala ya ba shi dama ya tsaya ya kare kansa daga aljanna, daga wuta, ya nema ma kansa aljanna da kansa, ciki hadda diyar da ya fi so, diyar da muka fi so bisa ga iyayenmu, muka fi so bisa ga 'ya'yanmu, ita ce diyar manzon Allah Fatimatu binta Muhammad. Ita ma kanta Annabi ya ce bai iya mata komi a lahira, ta kare kanta. To don Allah, ‘yan uwa musulmi, in dai manzon Allah ba zai iya amfanar da Fatima ba a ɓangaren abin da shahi shiga aljanna ko kare ta daga wuta, dan Allah wa kuma ne wanda ya rage a duniya, in dai addinin nan na musulunci shine ake yi?
Amma duk da haka mutanen nan, jama'a, wallahi tallahi, ba wai magana Annabi ba sallallahu alaihi wasallama cewa ba zai iya tsamar da kowa ba daga wuta. A'a, su karan kansu, su a yanzu ɗinnan da muke rayuwa da su, su suna ganin suna iya gafarta ma wasu, suna iya shigar da aljanna ma wasu, suna iya komai, suna da tasiri. Wannan mummunan aƙida ce. Aƙidar mu ta musulunci wadda manzon Allah ya bamu, ya ku al'ummar musulmi maza da mata, shine Annabi ya zo ya koyar da yadda za a shiga aljanna. Annabi ya zo ya koyar da za a kauce ma wuta tsawon shekara 23, kuma ya faɗakar, shi ma ya aiwatar, kuma ya ban mu akan tafarkin. Duk mai son shiga aljanna, to kada ya ce zai dogara da waye ne zai shiga da shi aljanna, ko wance ne, ko kaza ne, ko kaza ne. A'a, ceton da manzon Allah zai yi ran tashi alƙiyama daidai yake da ceton da za ka yi kai ma. Yadda Allah subhanahu wata'ala ba zai bar manzon Allah ya ceto ba sai da izinin manzon, sai da izinin Allah, haka kai ma ba za ka yi ceto ba sai da izinin Allah. Don haka da Annabi Muhammadu da sauran annabawan Allah da sahabbai da sauran manya-manyan waliyan Allah duka suna nan ƙarƙashin man zallazi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Za su yi ceto amma sai da izinin wa? Sai da izinin Allah. Allah ya ƙara riƙe muna aƙidar mu, ya riƙe muna ainihin addinin mu. Jama'a, kowa ya san su waye malamansa, waye malaman 'ya'yansa, waye malaman matansa, ɓangaren abin da ya shafi kowane irin abu ne na addini ko fatawa, boko ko tsangaya ko islamiyya. Amma mugayen aƙidu sun riga sun yawa a ƙasar nan namu. Allah ya kare mu. Wannan lalura ce ta samu faɗi wannan magana. In ba haka ba, kamata ya idan aka samu lokacin wannan hutu a bar kowa ya ci gaba da roƙon Allah subhanahu ta'ala. Amma roƙon Allah babu aƙida, to yadda ka san ainihin an yanke gindin buhu ana ta zuba mashi abu, kaga ai ba zai cika ba. Ko kamar da ka san ne an ebo ruwa da kwando, to haka musuluncin mutumin da bai da aƙida yake. Allah ya kare mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.